Tun bayan da dam ɗin Alau na garin Maiduguri ya ɓalle, ya jefa al'ummar garin cikin tashin hankali sakamakon tsananin buƙatar agajin gaggawan da suke. Ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai garin na Maiduguri ya sa ƙwarin gwiwa a zukatan mazauna garin sakamakon alkawarin da ya yi na cewa gwamnati za ta ɗauki mataki na gaggawa. Wannan dai shine irin yadda mataimakin shugaban ƙasa ya gane wa idansa yadda ambaliyar ruwan ta jefa mutane cikin mawuyacin hali.
Na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayenku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattaku da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayen mu.
Al'ummar garin na Maiduguri na buƙatar addu'ar ku al'umma tare da taimako na kayan abinci, sutura da kuma muhalli, dawowar rufin asirinsu. Kasancewar duk sanda irin wannan iftila'i ya ritsa da su, suna karewa ne cikin wahala da bibiyar mutane da a taimaka musu.